KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muke kawo muku rahoton mu a koda yaushe kuma a kowace rana a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hayyabi Abubakar Ya Ulele. Kamar yadda kuke gani, ga mu a nan fadar gwamnatin jihar Kebbi, wato gidan gwamnatin jihar Kebbi, inda za ku ga ɗimbin al'umma, maza da mata da iyaye har ma da abokanai, sun yi cincirindo domin kai gaisuwa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi da kuma nuna goyon baya 100%. Wannan taron ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin mai girma Cika NUT Ajiyan Ƙauran Gwandu, domin ɗimbin al'ummar Fada da Junju suka ce tsaye suke tsayin daka kuma a shirye suke da su ba da goyon baya ga gwamnatin jihar Kebbi, inda suka ce ba za su ba wa Cika NUT kunya ba, kuma ba za su ba wa Ƙauran Gwandu kunya ba. 100% sun gamsu da mulkinsa kuma a shirye suke domin su mara masa baya idan Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa, wato shekara ta 2027, inda suka ƙara da cewa su mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi mulki ne abin a yaba, don haka babu fashi, da yardar Allah mai girma gwamnan jihar Kebbi zai sake maimaici, domin ɗimbin al'ummar Fada da kuma Junju sun amince kuma 100% a shirye suke. Daga bisani mun samu zantawa da wasu daga cikin waɗanda suka halarci wannan taron, iyaye da abokanai da kuma 'yan uwa abokan arziki, ga abin da suke cewa.
Yawa, an kai ɗaya ga mu cikin gidan gwamnati na jihar Kebbi, inda muka ga ɗokacin al'umma sun yi cincirindo, kuma al'umma bila adadin sun fito kwai da kwarkwata sun halarci gidan gwamnatin jihar Kebbi. Menene makasudin wannan taron?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kila zaka samu labari, wannan taro duka duka ba a yi kwana 3 da shirin da muka shirya a yi shi ba. Amma ka gani, alhamdulillahi, jama'a sai a yi godiya. Wa'annan kawai fa na shi ya fara da Junju ne suka zo. Kuma makasudin taron shine muna sane da abubuwan da suke kai suna kawowa game da sabuwar tahiya da wasu maganganu. To, makasudin taron shine mu shi ya fara Junju mu zo mu gaya ma mai girma gwamna ba mu da matsala da shi ta shugabanci ne. Ba za a rasa 'yan matsaloli here and there ba, wannan shine al'adar rayuwa. Kuma matsalolin nan ba su yi ƙarfin mu ba akan mu shawo su. Shi yasa muka ga ya dace mu yi gangami cikin a gurguje domin mu gaya ma mai girma gwamna cewa mutanen shiyar Fada da Junju ba su da matsala game da shugabancin shi, kuma suna goyon bayan shi 100%.
To, alhamdulillah, ranka daɗe, a taƙaice wanne kira za ka ɗan yi zuwa ga matasanmu na jihar Kebbi?
Matasa, kamar da za mu kira gare su shine ko yaushe ko yaushe kowa ya samu abin yi. Allah subhanahu wata'ala shi ɗaya ka iya mutum maganin lalurar da a gare shi. Iyaka in taimake ka yau, gobe jibi ban iyawa. Allah ɗaya haka nan. Matasa su nemi ilimi su samu abin yi, kuma su kau da kansu game da abin da ya shahi shaye-shaye da zaman banza da an yi an ce. Ka gani, wanda da yake shaye-shaye to ba shi da kamala. Kuma duk mahi yawan mu, ka gani, 100% duk musulmi ne. Babu wanda addinin shi na musulunci ya dashi shaye-shaye da wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Kwacen waya da irin duk social vices ɗin nan, duka addinin mu bai yarda ba. Kuma muna kira ga samarin mu cewa su guje ma waɗannan abubuwa, saboda musulmin kirki in yayi shaye-shaye, sallar shi ba ta inganta. Don za ka je ka yi sallah kila da cikin maye wurinka, Allah bai so, kuma ya zama wulakantawa ga zati, because an hana ka kai abu kuma kayi, kuma ka ce za ka yi sallah cikin maye misali, kaga bai kyau ba. Don haka muna kira ga samari mata da maza su guji shiririta kowace iri. Kowa ya zama mai biyayya ga uwaye ne da ladabi da biyayya ga uwaye ne, kuma ya zama yana karatu kowane irin level domin a samu aikin yi, kuma a samu ilimi wanda zai yi ma mutum jagora na zaman rayuwar shi. Saboda namiji da mace, duk wanda bai da ilimi inda ake gabe da wani amfani, ko namiji ko mace, in baka da ilimi. Saboda ka ilimi Shi da muhimmanci ƙwarai da gaske game da rayuwar ɗan adam. Don haka muna kira ga samarin mu su yi tsaye su samu ilimi na madiya da na boko. Kuma duk inda ya kai mutum, Allah ya ce mutum shi nemi ilimi, Annabi ya ce a nemi ilimi, ko ya kai birnin Sin ko China ya kai, iyaka kenan ka nemi ilimi, don baka da ilimi baka da amfani. Don haka muna kira ga samari su yi tsaye su nemi ilimi, sannan kuma kada su bari ana amfani da su a ba su shaye-shaye da sauransu, su yi rashin mutunci ko maganganu wanda ba su da daɗi ga shugabanni. Wanda duk bai tarbiyya bai zama kowa. Ƙa'ida ne wannan, kai ayi tarbiyya. Ra'ayi ba hana kowa shi ra'ayin shi ba da sauransu, amma dai kada ya zama bisa dalilin cin zarafin wani don biyan wata buƙatar wani. Wannan baya da kyau. Muna roƙon Allah shi muna jagora baki ɗaya.
To alhamdulillah, muna godiya ranka daɗe. Muna godiya. Mu fadar gwamnatin jihar Kebbi, gidan gwamnati kenan, inda muka ga ɗaukacin al'umma sun fito, maza da mata, suka yi tattaki zuwa gidan gwamnatin jihar Kebbi. Wannan taron da aka gudanar kuma ga ku iyaye shugabanni, a menene makasudin wannan taron kai?
Alhamdulillah, na gode da wannan tambayar. Makasudin dai shine jama'ar Nasarawan, ward na Nasarawan gaba ɗayanta, masarautanmu da dattijai da matasa wayanda gaskiya suke riƙe da siyasa, maza da mata, wala mu gaba ɗaya mun zo domin mu jaddada cewa mu na Ƙaura ne, Ƙaura kuma namu ne. A siyasance ba mu san wani ba, ko da an samu wani bara gurbi ya shigo ɗan Nasarawan, to ba mu tare da shi, mu Ƙaura muka sani. Wata sabuwar tahiya ba mu santa ba. Hausawa sun ce da tsohuwar zuma ake magani. To insha Allahu Rabbi, mu muna nan tare da Ƙauran Gwandu. Muna alfahari da cewa shi ɗan Nasarawan ne, mazaunin Nasarawan ne. To in ko za a samu waɗanda jama'ar da za su hito su nuna nasu ne, to mu ya kamata mu fara, kuma gashi mun yi, insha Allah. Shi ne makasudin zuwa mu, mu nuna goyon bayan mu ga mai girma gwamna, kuma cewa ba mu san wani ba sai shi.
Alhamdulillah. Ranka daɗe, ga mu gidan gwamnati na jihar Kebbi, inda muka ga ɗaukacin al'umma sun taso, maza da mata da ma iyaye da abokan arziki. Menene makasudin wannan taron kuma menene manufarsa?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. To, makasudin wannan taro wanda aka shirya na al'ummar shiyar Fada, makasudi shine mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu tabbatar ma da mai girma gwamna muna tare da shi 100%. Mu nashi ne, shi namu ne. Kuma yin ƙaura mu gare mu ya zama dole ne, ba mu da wani zaɓi illa mu yi shi, don ko bayan uwartaka da alaƙa da ake tare da ita, mun yarda da abin da yake yi na alkhairi, kuma muna goyon bayan abubuwan da yake yi na alkhairi. So lokaci ne ya yi wanda ya buƙaci mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, mutanen al'ummar shiyar Fada da Junju, domin mu tabbatar da goyon bayanmu ga tafiyar Ƙauran Abdullahi Gwandu.
Ranka daɗe, ana magana akan sabuwar tafiya. Shin wannan magana da ake akan sabuwar tafiya, wannan taron da kuka shirya su yana da tabbaci yana da alaƙa da maganar sabuwar tafiya ne?
Ba wani, mu ba mu kosan da wata sabuwar tafiya ba. Wata sabuwar tafiya akwai? So mu Ƙauran Gwandu mun ka sani, insha Allahu tare da shi muke, kuma muna ba shi goyon baya 100% in Allah ya so.
To a taƙaice, kira zuwa ga ɗiya matasa kenan.
Muna kira gare su na su ƙara dagewa kuma su kiyaye da waɗanda za su iya zowa su yaudare su bisa ga inda an ka nufata yanzu nan. Su tsaya su wa kansu ta natsu, tsayuwar ta natsu, ƙiyamun laili, su san cewa ga abin da ya fi zama alkhairi gare su insha Allah.
Kuma kamata ya inda sanuwar gaba ta sha ruwa na baya ta bi, kamata ya su dubi manyan mu da duka suke nan suka nuna goyon baya, su tabbatar da cewa abinda manyan mu yayi hangen su ne wanda ya nuna cewa shine alkhairi gare su insha Allah. Saboda haka su ba da goyon baya ga wannan tafiya 100%.
To alhamdulillah, muna godiya ranka yaɗe. Ranka yaɗe, kafin mu fara tambayoyi, a sunanka kuma wane mukami ke?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Da farko sunana Honorable Faruk Soja, ni tsohon kansila ne a mazaɓar Nasarawa Birnin Kebbi Local Government, kuma tsohon SA ne mai girma gwamna, kuma masoyi ga mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, kuma a cikakken ɗan jam'iyyar APC reshen jihar Kebbi.
To alhamdulillahi, ga mu gidan gwamnati na jihar Kebbi inda muka ga dokacin al'umma sun yi cincirindo, maza da mata har da iyayenmu da kuma manyan-manyan jigajigan 'yan siyasa. Menene makasudin wannan taron?
To alhamdulillahi, dama ka san Bahaushe ya ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ta ji kunya, domin wannan mutane da kake gani akalla in ka dibe su ya isa ɗai ya tabbata ma cewa jihar Kebbi ta mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ce, domin waɗannan uwayen ƙasa ne kuma da matasa gaba ɗaya mazaɓa ce guda ta Nasarawan, inda ake ta wani soki burutsun cewa akwai wani wanda zai fito takara a wai sabon tafiya wanda yake zai nemi gwamna da Ƙauran Gwandu, wanda muna tabbata mai cewa mu mazaɓan Nasarawan, tunda shi a can yake, za mu tabbata mai cewa in Allah ya so ya da muna dare mara lahiya, kamin a ce ma ƙarfe 12 na ranar shi, ina mai tabbata ma ya tabbata cewa shi zaɓe ya riga ya faɗi zaɓe. In Allah ya so ya yarda, mai girma gwamna Ƙauran Gwandu zai ci wannan zaɓe in Allah ya so ya yarda.
Kamar yadda kuka tara dokacin al'umma ga sunan bila adadin gidan gwamnati, a wane tabbaci kuke da shi zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi idan Allah ya kai mu shekara ta 2027?
A kamar da nake faɗa, ai shi mai girma gwamna Ƙauran Gwandu gwamna ne wanda yake ba ɓoye yake ba, gwamna ne na al'umma, gwamna ne talakawa, gwamna ne na kowa da kowa, kuma gwamna ne wanda ya zo da niyyar taimakon al'umma jihar Kebbi, domin ka tsaya ka dibi shekara 2 da Ƙauran Gwandu ɗaya yayi so in sheka izina, saboda ayyuka alherin da ya baza cikin shekara 2, tsakanin da Allah a tarihin jihar Kebbi ba taɓa samun gwamna wanda ya yi abin da mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ya yi ba. Kuma ina mai tabbata ma mutanen jihar Kebbi, talakawan jihar Kebbi, idan sun ƙara zaɓe mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ba za su yi da na sani ba, domin aikin alherin da ya fara shekaru da shekara 2, to insha Allah shekarun da aka yi 4 masu tahowa insha Allah zai yi aikin da ya yi wannan, Allah su yarda.
To alhamdulillah, muna a ranka a taƙaice, kamar yadda muka gokon halara gidan gwamnati na fadar mai girma gwamnan jihar Kebbi tare da daukacin al'umma. Kafin nan, ya sunanka kuma ya mi kake?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Bashar Magina, ni a ciyaman na ƙungiyar Tinubu Ƙaura ta fi daga gatan talaka 4 plus 4.
To alhamdulillah, menene makasudin wannan taron da muka ga dimbin al'umma sun halara gidan fadar gwamnatin jihar Kebbi?
Eh, makasudin wannan taron da muka yi Junju Fada, mun zo ne domin mu gaida mai girma gwamna, kuma mu jaddada mai mu jaddada godiyar mu, kuma mu yi godiya ga irin mukamman da ya ba anguwan Nasarawa ba, musamman shira fada. Kuma mun zo ne da wani albishin, babban albishin wanda da mu jaddada mai shi bi iznillahi ta'ala. Kowa ya san shiyar fada da Junju suna runhuwa 14 ƙarƙashin jam'iyyar APC. Mun zo da wanga alƙawari mai nauyi ba don komai ba, zan mu ƙara jaddada mai cewa 2023 mu mun ci runhunonin mu babu guda da an haka mu. Za mu ƙara maimaita wannan tarihi, maimaita kai na bi iznillahi ta'ala, za mu koma kawo runhunonin mu hands down, babu matsala komai insha Allah.
To alhamdulillah, wani tabbaci kuke da shi ga matasa mu idan lokaci yayi?
Eh, muna tabbaci ga matasan mu sosai, ba don kuma saboda duba da irin jagoran da an kai mana na gari masu amana, masu son tafiyar jam'iyyar APC. Mun kuma matasa na masu biyayya ga shugabanni, masu son tafiyar matasa. Shi yasa muka samu ƙarfin gwiwa na ɗauka ma mai gida mai girma gwamnan jihar Kebbi alƙawalin waɗannan runhunoni na ƙarƙashin shiyar fada da jirgin runhuwa 14, bi Allah ta'ala 2027 ko guda ba za mu faɗi ba.
To alhamdulillah, muna godiya. A ranka daɗe, ya sunanka kuma wane matsayi kake da shi?
To, sunana Bashar Bello, kansila mai wakiltar Nasarawan, insha Allah.
To alhamdulillah, ranka daɗe, ga mu gidan gwamnatin jihar Kebbi inda muka ga dokacin al'umma maza da mata har ma da iyayenmu sun hallara wannan gidan. Menene makasudin wannan taron kuma menene alfanunsa?
Gaskiya makasudin wannan tafiya shine mu zo gaba ɗaya kwanmu da kwarkwata Mu zo mu nuna ma mai girma gwamnan jihar Kebbi soyayya mu tsakanin shi da shi, muna yin ta 100%. Babu wata sabuwar taya da ake yi illa sabuwar yaudara. Wannan duk wanda ka gani nan, wallahi ya zo nan 100% bisa ga cancanta irin ɗaukakar da Allah ya ma mai girma gwamnan jihar Kebbi. Wannan bawan Allah, mutane suna ta cece kuce akan shi. Wallahi a tarihin jihar Kebbi, ni dai kan wallahi ban taɓa ganin ɗan mahaluki wanda adda zuciyar tausayi irin Kauran Gwandu ba. Wallahi adawa ɗaya ta duk wanda kaga yana wani ja wai zo zuwa ja da Ƙaura, gaskiya yana yi na ɗaya na don ra'ayi ne, don dai biyan wata buƙata. Duk waɗanga mutanen da aka yi da su wane, su wane, su wane nan da haka ne, duk wani ɗan siyasa da jihar Kebbi muna tare da shi wurin ga musamman Nasarawa, a waɗina na Nasarawa.
To alhamdulillah, muna godiya ranka daɗe. Ranka daɗe, wani tabbaci kake da shi idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa ta 2027?
To tabbaci alam baka san wanda aka ce masu 11 ba hala. Shi yasa kai ga magana. Ai tabbaci guda Alhaji ina faɗa ma, idan na faɗa ma wannan magana, ko lokacin nan da mai girma Dr. Nasiru Kauran Idris Gwandu ya shigo siyasa, lokacin da Allah baya wannan ticket ɗin, billahi la ilaha illallah, mu da mun je ana kamfe ga farkon nan da an je tun kame ma ka gama bayani, za mu ce Allah da Kauran Gwandu mu yi mai tabbacin da cewa insha Allah zai wina wannan jihar Kebbi. Kuma ga shi zan baka wani ɗan tarihi wanda ba kowa san da shi ba game da hitowar Ƙaura. Ina gani idan baka tuna ba, lokacin da Ƙaura hito aka yi zaɓen shugaban ƙasa, muka faɗi sanatoci uku, kamar ina ganin in kana tuna kowa ɗebe rai ko. To wannan alheri na alherin Ƙaura ya kai shi. Wallahi idan muka je muna neman alfarma ga mutane, za ka ji mutane sun ce in dai Ƙaura na, mu yi haƙuri, wancan karo sun yi shi, amma wallahi jibi wallahi Ƙaura za su yi. Kuma mun gani tabbas. Saboda haka sai gashi ya shigo yana ta alherai, abin ya karu 100% kan ma kai taba 2027 insha Allah sai Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ko tamba ba kan kai in Allah ya yarda.
To alhamdulillah, muna godiya ranka daɗe.
Bello Umar da Shamakin Gwandu Alhaji Haruna Abdullahi Shamaki, mai girma maginan Gwandu Alhaji Umaru Ayi, mai girma a wato ma'ajin Gwandu Alhaji Malami Abdulkadir, Clerk of the House of Assembly Alhaji Suleiman Shamaki, Dr. Abubakar Shamaki da sauran manya-manyan jagorori na wannan ƙungiya mai albarka, shugabannin mata da sauran jama'a, assalamu alaikum. A farko muna muku lale marhabi a madadin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Gwamnan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da isowa wannan fadar gwamnatin jihar Kebbi mai albarka. A muna muku lale marhabin a madadin mai girma gwamna. Kafin mu je da nisa, zan so in ɗauki wannan dama in gayyaci Malam Alu, Malam Ɗan Alu, ɗaya daga cikin malamai kuma jagorori na wannan tafiya, domin ya taso ya yi mana addu'a. Allah ya sanya albarka ga wannan tafiya.
Allah, muna roƙonka bi jahi sayyidil wujudi, Allah ka sanya mu haɗuwan nan tamu albarka. Allah ka sanya mu haɗuwan nan tamu albarka. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah shi taimake ka, Allah shi kama ma, Allah shi iya ma. Wanda ka tarbe mu, Allah shi tarbe ka haka nan. Wanda ka so mu, Allah ya so ka haka nan. Wanda ka girmama mu, Allah shi girmama ka haka nan. Allah ya tsare ka, Allah ya kiyaye ka, Allah shi iya ma.
APC a mazaɓar Nasarawa 1, wato Nasarawa 1 uwa ce kamar yadda kuka sani a cikin wards da suke jihar Kebbi, ita ce mafi girma ta mazaɓa a jihar Kebbi baki ɗaya. Don haka zan kira shugabanta Alhaji Nasiru Aliyu Flybat domin ya zo ya soma da jawabinsa.
Wannan jihar mu, Kauran Gwandu, Kauran Najeriya gaba ɗaya. Mai girma sakataren gwamnati, mai girma Honorable Bello Yakubu Lisko, mai girma Alhaji Allah Musulun, mai girma cika ajiyan Ƙaura, da mai girma ita Tukuran Gwandu Alhaji Abubakar Dan Galadima, da sarakunan mu da sauran manyan-manyan baki na Nasarawa 1 gaba ɗaya.
To abinda a tsayi na nan, mai girma gwamna, domin in yi maka bayani ka sani don kakka jiya ga wani. A ranar ina kwance misali ƙarfe 11, mai girma minista ya turo min takarda da cewa ya bar jam'iyyar APC. So da haka ni kira mutane, ni ce a sauran exco na gaba ɗaya na zanna da su, ni ce musu ga abin da ake ciki. To duk da exco mu na Nasarawa da delegate gaba ɗaya mun yi meeting gaba ɗaya, sun goya maka baya, ba mutum guda wanda bai goya maka baya ba, duk gaba ɗaya sun maka baya. Haka kuma su stakeholder ɗinmu da sarakunanmu da 'yan kasuwa, maza da mata, yara da manya, duka waɗanda aka je Nasarawan ba wanda bai wurin ga. Kuma hakikan gaskiya ko wani su sai da muke magana kayan mutu wannan suna goyon bayan Kauran Gwandu. Sannan Nasarawa One, ranka daɗe, mazaɓakka ta Nasarawa One, yadda kaka bugun gaba da Nasarawa 2, haka zaka bugun gaba da Nasarawa, domin kana da zakunan yaƙi Nasarawa 1. Ga sunan su Chief of Staff, su Sangiru ɗan Galadima, su Ajiyan Ƙaura, su Musulun, su Abu ɗan Galadima Kura, da Honorable Bello Yakubu Rilisco, da haka da sauransu duka waɗanda sun samu hoto, waɗanda suna tsaye su kama duk abin da ya shigo in dai game da harkar Kauran Gwandu ta, sai inda ƙarfinsu ya ƙare.
Ka hi ni sanin waɗanda suke wurin. Na tabbatar da ya hidda rabin mutanen nan kana kira sunansu. A APC!
Ci gaba, ci gaba.
Ban jiya ba. APC!
Ci gaba.
Najeriya!
Sai Tinubu!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Jiha Kebbi! Jiha Kebbi!
Kaura! Kaura!
Jiha Kebbi!
Kaura! La ilaha illallah.
Alhamdulillah.
Magana ta kare wallahi.
Mai girma gwamna, Wannan taro da haka
wallahi kai a gona. wallahi kai a gona. An gama wallahi.
Sashe ne na
Ka ci mai shari'a wallahi.
Wallahi ya ci mai shari'a.
Ward ɗin Nasarawa 1. Waɗanda ke nan, waɗanda aka shaida masu ne Fada Junju zuwa Goslo. Ba gaba ɗaya mutane suka taho ba. Kamar yadda aka faɗa, Nasarawa 1 ita ce zuciyar zaɓen jihar Kebbi. Duk gwamnan da ya ci Nasarawa 1, to ya ci gwamna. To, Nasarawa 1 shi ya fada mai girma gwamna gidanka ce. Kuma ita shi ya fada Nasarawa 1 gida guda ce duka nan da ka gani. Duk nan da ka gani ɗiyan gida guda ne. Idan ka fito daga gidan Udulu, ba ka tsayi sai gidan mai kasuwa, duk hanya guda ce. In ka fara da gidan magina, za ka kai gidan Bagudu Tankifa, duk hanya guda ce. Don haka duk mutanen gida guda ne. Yes, akwai labarin cewa former minister ya kawo takarda ya bari. To ina so in shaida maka cewa babu kwara mutum guda da ya bari ya bi shi cewa shi ya aje ya tafi. Ko akwai shi? To wannan jama'a, mai girma gwamna, sun taho su ƙara jaddada ma, su tabbata ma cewa wa'annan ruhunoni 64, ƙuri'a guda ba ta ciwon kai. Sannan za su riɓiya abinda sun ka baka wancan zaɓe so uku. Ko ba haka ba ne? Don haka ba gudu ba ja da baya. Daga ƙarshe ina so in faɗa ma, a samarinmu sun yo tattaki tun daga can Junju suka zo su nuna ma cewa su sun shirya wannan abun da sun ka saba, za su kaɗa, su raka, su tsare, ba za su gaji ba sai an faɗi result. Haka ne? To Allah ya sa mu dace. Mai girma gwamna, mun gode. Saboda abin da ka sai faɗa ma, mai girma gwamna, wannan zaɓe da aka yi ba kai muke wa ba, kan muke wa. Babu guda gida guda shiya Fada ko shiya Junju Ko Nasarawa da babu wanda adda mukami cikin gwamnatinka? Ko akwai shi? Babu gida guda wanda ba mukami. Don haka kujerin mu na muka kariya. Namu kujeri na kanmu ne muke wa yaƙi. Kuma muna godewa da mutuncin da kai muna da kan zama muna da mun gode. Allah shi biya kama da alheri.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Da shike al'ummar muna Fada da Junju sun haɗu wannan wurin. To kuma kamar yadda kowa ya sani, wannan ɓangare na cikin wannan garin, ni ma ɗan wannan wurin ne. Kamin in ba da nau gajeren jawabi, ina son a ba da dama ko kuma in ba da dama ga mutanen da sun ka kama mini, sun ka bar jam'iyyoyin da suke, suka ce to tunda hannu zo wajensu nan nemi alfarma gare su, sun aje tafiyar da suke yi na jam'iyyunsu, sun dawo jam'iyyar APC. So na ganin ba mu yi adalci ba in ba mu ba dama Dr. Abubakar Abdullahi Shamaki ba da kuma Alhaji Abubakar Ɗangaladima Tukuran Gwandu, a ba su dama su ce one or two things kamin in faɗi abin da nake so in faɗa. Saboda haka a kai ga Abubakar Shamaki can, ga Tukuran Gwandu can, a kai musu microphone su ce wani abu.
Wallahi, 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 irin wannan adalcin nashi ɗaya daga cikin abin da kai mai daɗi a rayuwa. Na kiyaye ala kulli halin mutum ne mai riƙon amana, mai cika alƙawari, mai adalci. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara yi maka jagora. Na faɗi kamar yadda aka masu jawabi suka gabatar, wato yin shi mu gare mu ba zaɓi ba ne, dole ne. Ba zaɓi ba ne, dole ne. Ta kowane huska, ta kowace haushi, dole ne mu yi Ƙauran Abdullahi Gwandu. Abinda muke roƙo nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara riko da hannunka. Alkhairai da kake yi, Allah ya ƙara ƙarfafa maka gwiwa. Kuma muna godiya fa. Alheri kamar da ɗan masani ya faɗi. Wato a haɗu ne da kai, kai jiwa. Kuma ka sani, na sa ma suna Rugum, Rugum na biyu. Allah subhanahu wa ta'ala, don in takaita, Allah ya ƙara maka jagora. Muna nan insha Allah.
To masha Allah yanzu.
Mai girma gwamnan Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, kana tsaye bisa ga existing protocol da aka gabatar. Sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Kamar yadda masu gabatarwa suka faɗa, an same mu bai wuce kwana 3 ba ana magana cewa akwai wasu jita-jita ake samu cikin shiyar Fada na shigowar sabuwar tafiya. To, baki akwai sabon tafiya ba, amma dai Fada Junju mu a in charge, mu babu wanda ka baya mu Fada Junju, kowane na babu shi, Allah ya so. Saboda haka abin da nake so in yi magana da mutanen Fada Junju shine cewa Ƙaura surukinmu ne. Babu abin da ya yi dangantaka ta kyau ta aure. Surukinmu ne, ya mu shike aure wasu, mu ɗan muta wasu, ƙaunarsu wasu, jikinsu. Saboda haka in muka yi mishi tafiya muka yi, mun yi mu gida ne. Kamar da cewa sa ya bayar, in ban da lokaci na zamani ya yi aka yi kisan gina daga gidanmu Sai gidansu, gidan Matawalle da gidan Aliyu Karami, sai gidan Matawalle, sai gidan ko ina babu hanya, ko ina shiga aka. Amma yanzu zamani ya kawo duk an rarrabu, kowa ya kita gidan shi. Amma har yanzu zumuncin nan, har yanzu nan gidan kowa yana shiga duk shewa. Kuma in ta yi ga buƙata ta, saboda abin da ya kamata mu yi, mu yi tun ba mu da buƙatar komi mun yi.
Har yanzu kana yi, har yanzu kana yi.
Saboda haka muna tabbata maka, mai girma gwamna, cewa matsayinka na surukinmu, in Allah ya so ya yarda, ba za mu baka baya ba, za mu baka kunya ba. Kuma kamar ni ce, mu ba mu da wani shi ya fara junji, ba mu da buwaye, ba wanda ba wanda duk muka isa muka magana da shi muna jawo shi. Ba za a rasa maganganu da Allah saboda ba za a maganganu na hiya sai an ce wani bai yi abin da ya kamata ba da sauransu. Babu yadda za a yi system mai zama perfect, Allah ɗaya perfect. Abin da muka roƙo ga mai girma gwamna shine idan aka ji an ce Tukura ya yi wani abu ko ya ce, to ai mace kuma adalci, a kire shi. Kana da lamba ta, kire ni, ga jika nan tare kai protocol, a kira ni, a tabbe ni kai ga abin da mun gajiya. Amma aka ɗauka haka nan ba a mai adalci ba. Sannan mutane da yawa ana musu haka nan, kuma waɗanda ka faɗin an yi an ce game da mutane, wallahi maƙiyanka ne.
Wallahi.
Komi kusancin su da kai, komi kusancin su.
Wallahi. Wallahi.
Saboda in an kai sa kai da cewa Tukura ya yi wani abu, ko Injiniya Musulun ya yi wani abu, ko cewa Sab ya yi wani abu, an kai mai baka huska ya bari an ragu. Ba masoyanka ba ne waɗannan da suke tare da kai, akwai waɗanda ba masoyanka ba ne tsakanin Allah. Kuma mun yi su.
Wallahi.
Kuma mun yi su, mun yi son ka.
Wallahi.
Saboda ni on record yake, abin da ni dawo da shi, chairman na NNPP guda 17 sun ka. Don haka ni ina da followership across state, ba Birnin Kebbi ba. Kuma muna niyya in ka ba mu dama zan kira chairman na NNPP guda 21 dukkan mu ji take mu zo mu gaishe ka. Saboda ka sani ni ba magana Birnin Kebbi nake ba, magana state duk ko ina ina da hannu. Saboda haka in an ce mun yi wani abu, a yi mana adalci, a zo a faɗi, ba wai a zo a ce kaza kaza kaza, a yi su mutunci a hana mu da kai, domin wayannan makiyanka ne. Saboda in su haɗa mu da kai mun ka barka, an yi hasara. Saboda mutum ko wani irin ya sha nashi importance da matsayin shi, ya kamata kamar yadda kake yi kana girmama. Yanzu ba mu ne magana ba, ni na faɗa musu yaran nan cewa kana son cikin magana, amma da ka to kace yi magana, ina za su yi magana don ba ni son yi wata magana ko duk abin da sun faɗi wanda suka gabata, muna shi a matsayin mu, shi a magana mu da girma gwamna. Kuma babu gudu ba ja ba, kuma muna roƙo don Allah in an ce mun yi wani abu a kira mu a yi magana mu, ka ɗauki abin da an wallahi duk wanda zai to ya ce maka kaza kaza kaza, wannan wallahi tallahi makiyin ka na ko kusanci ka kira wannan kai bayani, ba a komawa. Don haka mun gode ƙwarai, kuma tabbata maka duk inda aka ji akwai matsala, wallahi ba Birnin Kebbi kawai, ko ina a kira mu, za mu ce kuma za mu yi magana. Ubangiji Allah shi ma jagora, Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum.
Your Excellency, Kauran Gwandu, muna baya gare ka 100%. Sannan mata su adda ƙuri'a. Don muka tsayi ga runwa sai mun ga an ƙidaya an kai ta wurin ƙidayawa. Wallahi ba mu ɗaga, mun yi maza yawa. Abin da kun ka sani na wallahi. Tsaye muka yi mu zauna ma mu zuwa ko ina sai an gama zaɓe. Excellency, a duba ma mata. Sannan Excellency, ina ƙorafi na kai na SA. A yi min ba. Don Allah a yi min, a sani cikin jama'a.
To, masha Allah, Gwandu. Ranka ya daɗe, muna maka maraba da isowa. A tare da shi akwai distinguished senator Yahaya Abdullahi Argungu, shi ma yana tare da mu a daidai wannan lokaci. Ina iya hangen huskokin 'yan majalisar tarayya irin su Honorable Kabiru Tukura da sauran manyan 'yan siyasa irin su Ɗan Jikan Gwandu, duk ga su nan sun halarto. Muna muku maraba da isowa. A yanzu lokaci ne da za mu ci gaba da sauraren jawabin mai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da yake an riga an gabatar da manyan mutane waɗanda suke wannan wurin, ba sai na koma na sake faɗin sunayensu ba. Da farko dai muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya yau da ya bayyanar da gaskiya. Gaskiya, saboda maganganun da suke zuwa suna dawowa.
To yau duk wanda ka faɗa a jiya a cikin wannan ɓangare na Fada Junju, Allah ya taimaka yana wannan wurin. Kuma ba a magana wannan unguwar ba tare da an faɗi waɗannan mutanen waɗanda suke wannan wurin. Kamar yadda Tukura ya yi magana, maganar da Tukura ya yi gaskiya ne, amma dai ni ba ni cikin mutane waɗanda suke sauraren ƙananan maganganu. Kuma irin wannan abin shi na Allah ya kawo mu wannan wurin. Mun yi ayyuka na gwamnati bakin gwargwado, an yi hulɗa da mutane iri daban-daban. Kuma wannan unguwar, Allah ya shaida ya sani, ba mu wasa da ita. Saboda in sun ce suna yi, Fada Junju ba a ƙarya, abin da duk suka iyawa suna faɗin suna iya shi. Kuma abin da duk suka so suna nuna cewa suna son wannan abin. Kuma in ba su so, ba sai sun faɗi ba, ana gane ba su so. Saboda haka mun gode ma Allah da ya sa shugabanni da 'yan uwa da abokan arziki an haɗu wuri guda, an zo an nuna muna goyon baya na wannan tafiyar tamu. Mu dai ba sai mun faɗi abubuwan da mun kai ma al'umma ba. Al'umma su da kansu suka faɗi abin da mun kai musu tun lokacin da ko ba mu ma tunanin shiga siyasa. Saboda haka muna godiya kuma muna ƙara jaddada muku goyon bayan wannan gwamnati. In Allah sa a koma gida, shugabanni su zauna a duba ayyuka na alheri waɗanda mun kai. In akwai wani abu wanda aka buƙata, shi ma a gaya muna, in Allah ya yarda za mu yi. Ba mu taɓa wasa, mun san akwai tarihin zaɓuɓɓukan da suka gabata. Mun sani, kowa nan ya sani abin da ya faru. Saboda kun ce ga abin da kuka so, wasu sun ce a'a, su ko ga abin da suka so. Amma kun ka nuna abin nan da kuka so shi za ku yi, kuma kun ka tsaya kun ka hake. Saboda haka ina ba ku tabbacin cewa mu dai ba mu wasa da wannan unguwar, ba mu wasa da al'ummar wannan unguwar. Abubuwan da aka faɗa nan mun jiya, kuma inda adda gyara, in Allah da za mu gyara. Saboda mulki mutum guda bai iya mulki shi ɗai, dole sai an samu kamamin. Kuma wannan gwamnati buɗaɗɗen gwamnati ce, inda duk an ka ga akwai abin da a gyara a faɗa muna. Ba mu ce mun yi kowa iyawa ba. Mun ka kawo muna, muka duba, in Allah ya yarda za mu gyara, mu yi ma al'umma abin da suka so. Kamin mu zo nan, mutanen Kebbi State suna da bukatoci daban-daban da suke ta magana kansu. Amma kowa ya sani da mun ka zo, bakin gwargwado ƙasa ga shekara 2 mun inganta abubuwan nan da suka so, kuma mun yi musu abin da suka so. Saboda haka ba zan yi magana wata tahiya ba, komi annan kun sani, mu ba mu suka kowa, amma in Allah da track record ɗinmu da goodwill namu shi zai yi magana a kanmu. Nan gaba ba da daɗewa ba gwamnati za ta hito da empowerment daban-daban na mata da matasa. Kuma abin da za mu yi, in Allah ya yarda, ba ƙarami ba ne. Abin da za ni, in Allah ya yarda, ba a taɓa yi ne ba a cikin wannan jiha. Saboda haka Ƙaura Kiya ai kaɗan na ne wannan.
A yi abin da ya yi Ƙaura Cares lunkin ba lunki. Akwai empowerment wanda gwamnatin tarayya ta hito da shi tare da gwamnatin jihar Kebbi, wayanda mutane an sa su buɗe account, su yi documentation, za a hito da tallafi. Wannan tallafin na gwamnatin tarayya na da gwamnatin jihar Kebbi. Gwamnatin APC ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu ta hito da wannan tallafin, ba wani ba ko wasu. Kada a yaudari kowa, kada a yi ma mutane ƙarya. Wannan tallafin na gwamnatin tarayya na da gwamnatin jihar Kebbi. Shi yasa in za ku yin zaɓe, ku zaɓa daga sama har ƙasa, saboda ku ci gajiyar gwamnatin tarayya. Kuma in Allah ya yarda, ba za mu yarda jihar Kebbi ta shiga cikin opposition ba. Mun tsaya mun yi zaɓe. Kun zaɓi Ƙaura tun kamin shi muku irin waɗannan manyan ayyuka. Yau kowa zagaye babban birnin jiha zai yi farin ciki. Saboda haka ina so in ba ku tabbacin in Allah da za mu ƙara seta wannan gwamnati. Mutanen Kebbi su unhwana ga wannan gwamnati in Allah ya yarda. Ba kamfen muka yi ba, lokacin kamfen na zuwa za mu faɗi abin da mun ka yi, za mu faɗi ayyuka na alheri waɗanda mun kawa mutane, su ko saura su zo su faɗi abin da sun kai. Daga ƙarshe, da ciki abin nan ya zo a gurguje, kuma yana da wahala a zo gidan gwamnati a tafi haka nan. Dama slogan ɗin gwamnatin nan tun lokacin da muna kamfen, abin da kuka sani na mun gaya muku cewa za mu yi ayyuka na alheri kuma za a taimaki al'umma. Saboda haka mutanen da suka yi tattake, ya kamata cikuwar da kun kai a sa ku cikin wannan hall ɗin ku ci abinci. Amma tun da ba mu shirya da abinci ba, tun da ba mu shirya da abinci, za mu yi ƙoƙari a samu naira miliyan 20 a raba ma mutane, kowa ya samu abin da ya sha ruwa ya koma gida. A elders da shugabanni waɗanda suka yi tsaye, waɗanda suka yi tsaye, wannan kuɗin muna so rabi ne, miliyan 10 a ba mata, miliyan 10 a ba matasa. Elders waɗanda an zaune nan su kuma a ba su miliyan 5, su kuma kowa zai samu abin da ya sha ruwa kai. Saboda haka muna godiya, kuma muna tabbata muku cewa wannan gwamnati tana tare da ku. Lokaci na zuwa inda za mu jaddada muku abubuwa na alheri wayanda za su kai gare ku in Allah ya yarda. Kuma shugabannin da suka shirya wannan, suka taimaka aka yi wannan tattake, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da alheri. Muna godiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya.
Ayyukan da kake mana gwamna ba mu ran musu ba.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san kana cika alkawali.
Allah ga Nasiru nan.
Ga gwamna nan mai kyawun fasali.
Allah kare mana shi.
Ya mai da jihar mu ga kyawun jadawali.
Allah ga Nasiru nan.
Jama'ar mu mu zo a gunsa mu yo badali.
Allah kare mana shi.
Da kake yi ba mu ran masa ba.
Allah ga Nasiru nan.
Bawa can da ba mu san haka ba.
Allah kare mana shi.
Waye gyara jiha ba Nasiru ba.
Allah ga Nasiru nan.
Yanzu jihar Kebbi tsari ba a ba.
Masu kallon mu, duka duka abin da ya sauka
Allah kare mana shi.
Sai dai da waɗansu da ke
Online Television a nan fadar gwamnatin jihar Kebbi. A madadin ni Bello A. Dani tare da abokin aiki na Abdulhamid RS. Ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.
KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.